العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin ko ranar Talata, ranar Talata 19 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 5 miladiya 2020, cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Har yanzu muna cikin Suratu Shu'ara, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 29 cikin bayanin irin tattaunawar da Fir'auna yake da Annabi Musa alaihi salam dangane da saƙon da ya zo da shi da abubuwan da yake faɗa da amsar da Annabi Musa yake bayarwa. Mun ji inda Fir'auna ta kai ya fara barazana da ɗaukan mataki na ƙarfi. Ƙala la in ittakhadhta ilahan ghairi, yana cewa idan ka riki wani abin bauta ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, zan sanya ka cikin waɗanda za a kulle, za a rufe. Saboda hujja ta yanke masa, ba zai iya ci gaba da tattaunawa ba, sai ya koma magana amfani da ƙarfi, wanda wannan shine hali na dukkan wani mai ɗagawa, dukkan wani mai ji da kansa, yana komawa zuwa ga amfani da ƙarfi yayin da ya gaza ije hujjar da ake masa ko ya gaza ba da amsa akan abin da ake tambayarsa ko ake fuskantar masa. Da haka ya ja kunnen Annabi Musa da cewa zai sanya shi cikin wanda aka rufe. Anan ya yi maganar rufewa a sijin, saboda sun ce sijin na Fir'auna, kurkukun Fir'auna, kurkuku ne da yake ya fi kisa tsanani, domin ana jefa mutum ne a ciki baya ji, ta inda ba zai ji ba, ba zai gani ba har ya mutu. To don haka ƙarshe dai kurkukun yana kaiwa zuwa ga mutuwa, kuma mutuwa ba wai ta farar ɗaya cikin sauƙi ba. To da haka ya tsoratar da Annabi Musa da cewa zai rufe shi. To amma za mu ji wace amsa Annabi Musa alaihi salam ya bashi. Bismillah.
قال فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Ayar bayan wannan, qala awalau.
قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Na'am, Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je Fir'auna ya faɗi wannan magana ta cewa zai rufe shi, sai yake ce masa, qala, ya ce, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani abu mabayyani, bayyananne. Qala Fir'auna ya ce, fa'ati bihi, ka zo da hujja din, zo da abin da zaka zo da shi, in kunta min as-sadiqin, in kana cikin waɗanda suke da gaskiya. Anan za mu ga Annabi Musa alaihi salam ya yi wa Fir'auna martani cikin ƙarfin hali, ba tare da tsoro ba, ba tare da kallon wannan tsoratarwa da jan kunne da ya yi masa ba. Sai ya nuna masa cewa yanzu za ka rufe ni, za ka rufe ni, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani abu mabayyani, dalili bayyananne da mu'jiza, gagara koyo kenan, abin da zan zo da shi gagara koyo, irin wanda annaba suke zuwa da shi, wanda yake nuna gaskiyar abin da nake da'awa, ko da na zo maka da wannan, kana nufin zaka rufe ni ko da na zo da hujja? Qala, sai Fir'auna ya ce, fa'ati bihi, ka zo da wannan abin da kake faɗa, in kunta minas sadiqin, in kana cikin masu gaskiya. Ma'ana yayin da Fir'auna ya ji wannan, sai yake tunanin zai iya ja da Annabi Musa, idan ya zo da wani abu zai iya kawo masa abin da zai bige nashi. Da haka ya ce ka zo da wannan abin bayyananne in kana da gaskiya cikin da'awarka. A nan ya ce in kunta minas sadiqin.
In kana da gaskiya. Ma'ana yana nuna Fir'auna yana ganin har yanzu Annabi Musa ba gaskiya yake faɗa ba. Dan haka ya kawo magana da sigar da yadda duk mai saurare zai fahimci cewa wannan ba mai gaskiya ba ne, inda yana da gaskiya ya zo da shi. To a nan kuma za mu ga hikima ta Annabi Musa alaihi salam, ta yadda ya ƙoƙari ya juyar da tsoratarwar da Fir'auna ya yi masa zuwa ga a koma ta kawo dalili na wani abin da za a gani na mu'jiza. Dan da ya biya tsoratarwar shi, to sai ya zama abin da Fir'auna yake so ya samu. Amma sai Annabi Musa sai ya kawar da wannan, ya ce a'a, ai abu ne na dalili da bayani. In na zo maka da dalili bayyananne, ko da na zo maka da shi zaka rufe ni? Wanda ba zai Fir'auna ya ce eh, zan rufe ka ba a wannan yanayi. Shi yasa ya ce to ka zo da shi in kana cikin masu gaskiya. To me ya faru? Fa alqa asa.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To bayan wannan abin da Annabi Musa ya faɗa, sai Fir'auna ya ce ya kawo. Fa alqa asahu, sai ya jefa sandar shi. Fa iza hiya su'banun mubin, sai ga ta zama maciji bayyananne a fili. Wa naza'a yadahu, ya ciro hannunsa. Fa iza hiya bayda, sai ga hannun fari kal lin nazirina, ga duk wanda suke kallo. Ma'ana a take Annabi Musa ya jefa sandar shi wadda take hannunsa. Da ya jefa ta sai ta zama macijiya mai girma. Fa iza hiya su'banun, maciji mubin. Wani gurin Allah ya sifata ta da jannun, shine irin maciji mai gudu ƙarami. Anan kuma an sifata ta da su'ban saboda an nuna maka tana da girma, macijin yana da girma amma kuma yana tafiya irin ta ƙananan macizai ba tare da wani jinkiri ba. To da ya jefa sandar ta zama maciji tana tafiya, wasu ma masu tafsiri suna cewa ta nufi Fir'auna har sai da ya ji tsoro, ya nemi Annabi Musa da ya taimake shi kan wannan maciji ya illata shi, wanda Annabi Musa ya je ya kama sandar shi ta koma sanda. Sannan abu na biyu, wani za a yadahu, ya ciro hannunsa, fa'iza hiya baida, sai ga hannun farilin nazirina, ga masu kallo, wanda dama can yana cikin ayoyin da aka bashi. Shine idan ya sa hannunsa cikin wuyar rigarsa ya ciro shi, to za ga hannun ya haske ba tare kuma da alamar cuta a tare da hannun ba, haske ne mai haskaka kuma babu cuta a tare da shi. To ya nuna masa wannan hujjoji, wannan dalilai wanda Fir'auna ya nema, to ga Annabi Musa ya kawo. To daga nan sai Fir'auna ya ce mai qala lil mala'i
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Daga nan Fir'auna qala lil mala'i hawlahu, sai ya ce wa mutanen da suke kewaye da shi, tunda a gaban mutane ne ake tattaunawa, inna hadha la sahirun alim, kika wannan mai sihiri ne kuma masani ne. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so ya fitar da ku daga ƙasar ku, bi sihirihi, da sihirin shi. Fa ma za ta amurun, to me kuke yin umarni? Fir'auna ya gaya mutanen da suke tare da shi wannan magana dan tsoron kada su yadda da Annabi Musa, tunda Annabi Musa ce zai zo da hujja bayyananniya, an ba shi dama kuma ya zo da ita, kuma wannan hujja ta tsoratar da duk wanda yake gurin. Don haka Fir'auna bai da wani abin da shi kuma zai iya nunawa ko zai iya gwadawa. To me ya kamata yi? Sai ya jefe shi da wani abu na sihiri. A baya ya jefe shi da hauka, a yanzu kuma sai ya ce musu inna hadha la sahirun alim. Ma'ana kamar wannan yana nuna cewa waɗannan mutane ba su gamsu Annabi Musa mahaukaci ba ne, tunda mahaukaci ba zai waɗannan bayanai ba. Sai Fir'auna sai ya canza salo, ce inna hadha la sahirun alim, wannan mai sihiri ne kuma ƙwararre a sihirin, shine ma'ana alim. Da haka kuma mun san masu sihiri suna zuwa da abubuwan ban mamaki waɗanda ba kowa yake iya zuwa da waɗannan abubuwa ba. Kuma yayi wannan ne, ya zo da wannan sihirin ne kurin dan ya fitar da ku daga ƙasar ku, ya gaje mulkin ku da ikon da kuke da shi. A nan ya jefe shi da sihiri, wanda wannan dama ɗabi'ar duk makiya annabawa ne, su jefe su da hauka, Su jefe su da sihiri, su jefe su da waƙa da sauran maganganu daban, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari a wurare da dama da ya mana labarin annabawa. Ana jefan su da irin wannan kalmomi, ko a jefe su da wauta, ce wannan yana da wauta a tare da shi, ko a jefe su da bata, ko a jefe su da sihiri, ko a jefe su da cewa waɗanda suke ba su da hankali ne. Duk haka aka dinga gaya wa annaba, kamar yadda Suratul Araf ta fito mana da irin waɗannan bayanan. To shi ma na abin da Fir'auna ya faɗa, kuma wannan turba ce ta duk wani wanda yake kin gaskiya. Idan ya gaskiya za ta bayyana, to sai ya ƙoƙarin jifan wanda ya zo da gaskiya ɗin da wasu kalmomi don ya sa mutane su guje shi. Sai kuma ya ƙara da wani abu, yuridu an yukhrijakum min ardikum, manufar shi ya fitar da ku daga ƙasar ku ta iyaye da kakanni, bi sihirihi, da wannan sihirin. Fama za ta amuru, da haka me kuke umarni? A wani gurin cikin Suratul Araf yake cewa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manya manyan mutane daga cikin jama'a Fir'auna suka ce inna hadha la sahirun alim, wannan mai sihiri ne mai girma. Anan za mu ga Fir'auna ne sifata Annabi Musa da sihiri, amma cikin Suratul Araf ayat da muka karanta, su mutanen ne suka ce inna hadha la sahirun alim. To sai malamai suka ce ya za mu haɗa tsakanin ayoyin? Sai suka ce yadda ayoyin suke shine Fir'auna shi ya fara jefar Annabi Musa da maganar sihiri, su ma kuma sai suka maimaita wannan faɗa ɗin, suka maimaita bayan Fir'auna ya faɗa ya jefi Annabi Musa, su ma mutanen sai suka ƙara maimaitawa. Sai a nan za mu ga Fir'auna ya daɗa faɗan wani abu, yana so ya ingiza su kan Annabi Musa cewa so yake ƙwace musu gari ta hanyar sihiri. Ba abin da yake so illa ya tara jama'a, ya yi ƙarfi, ya ƙwace gari. Don haka fama ta'amurun, fama za ta'amurun, da me kuke yin umarni? Wannan alama ce ta rauni. Idan ya zama mutumin da yake da'awar shi Allah ne, yake da'awar shi kowa ƙarƙashin shi yake, yake da'awar ya iya komai, kuma kaji yanzu ya dana ta fama za ta'amurun, da me kuke yin umarni? To wannan ya nuna kenan ya gaza, ya nuna kenan tun a nan gaza Fir'auna ta bayyana. Kuma wannan shine halin dukkan wasu masu ɗagawa, za su sun kuyar da kai, za su nemi agaji lokacin da suka shiga wahala. Idan kuma wahala ta wuce, sai su da su ci gaba da fajircin su. Za su kankan da kai lokacin da suke da buƙata, idan buƙatar ta samu kuma shikenan su da su ci gaba da abin da suke. To wannan hali ne ba na mutanen ƙwarai ba. Shi mutumin ƙwarai yana zama mutumin ƙwarai a lokacin buƙata da lokacin da bai da buƙata. Yana da kyawawan halaye a lokacin da yake da buƙata da lokacin da bai da buƙata. Da haka yana da kyau hatta a irin rayuwar mu ta yau da kullum, mutane mu sanya mizanin mu da ma'aunin mu dangane da zaɓar shugabanni ko wanda za su wakilce mu ko wani makamancin haka, dangane da halin mutum da ɗabi'arsa da yake kai tun gabanin ya zo yana neman wannan abin da yake nema. Ku duba Allah Maɗaukakin Sarki cikin abin da ya gaya wa kafiran Makka lokacin da suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hauka, ko suke tuhumar manzon Allah da cewa makaryaci ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya musu cewa ai ya zauna a cikin ku shekaru masu yawa, inda makaryaci ne da kun san makaryaci ne, inda mahaukaci ne da ya bayyana gare ku. Da haka kyawawan halayen mutum nagari wanda yake da su gabanin buƙata shi ke nuna yadda zai zama gaba. Amma idan ya zama mutum sai da buƙata ta zo, sai da wani dalili ya zo sannan ya zo ya nuna buƙatar shi ko ya nuna kyawawan halayen shi, to babu shakka abu ne mai sauƙi idan ya samu biyan bukatarsa ya koma zuwa kan halin da yake a da. Da haka yanzu sai yake tambaya cewa to me kuke ganin za a yi, fama za ta amurun, me kuke umarni mu aikata dangane da shi ko mi dangane da shi? Sai ma'ana suka ce qalu.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم.
Qalu, suka ce arje, ka jinkirtar da shi, ka ce ya jira, wa akhahu, da ɗan uwansa, wa ba'ath fil madaini hashirin, ka tura a cikin garuruwa, ka tura hashirina waɗanda za su tattara maka jama'a. Ya tuka bi kulli saharin alim, za zo maka da duk wani mai sihiri ƙwararre. Ma'ana mutanen annabi, a mutanen Fir'auna suka ba shawara ya jinkirta lamarin Annabi Musa da ɗan uwan shi Harun har aje a tattara masu sihiri ta yadda za a zo a galabe shi da wannan sihiri. Wanda yake nuna sun yadda da cewa Annabi Musa sihiri yake.
Ma'ana suna nuna cewa, ya nuna cewa sun yadda Annabi Musa sihiri yake yi. Don haka suka ce to abin da za a je a taro masu sihiri. Wanda wasu malaman tafsiri suna cewa Fir'auna ya yi niyyar ya kashe Annabi Musa bayan ya ga ba zai iya jayayya da shi akan hujja ba. To amma mutanen da ya shawarta suka ce karkashi, in kai haka zaka shigar da mutane cikin ruɗu, ka jinkirta masa shi da ɗan uwansa zuwa wani lokaci har masu wannan sihirin su tattaru, sai ya zama na kana da hujja akan shi. Shine ma'ana arjewa akhahu, ka jinkirta shi shi da ɗan uwansa har su taru, kada kashe su, ka aika mutane hashiri na wanda za su tattaro maka mutane daga wurare daban-daban, su tattara maka waɗanda suka kware a sihiri, suka san sihiri, suka san mashigar sihiri, su zo dan su kalubalanci sihirin shi da sihiri. Sai ya zama koda ba an yi wannan ka kashe shi, mutane ba za su yi shakka ba, mai sihiri ne ya zo yake so ya fitar da su daga garinsu, amma an fi ƙarfin shi a sihirin, kuma wannan yasa aka dankwafar da shi. Amma in ka kashe shi a irin wannan yanayi, to za ka sa shakka cikin mutane. To da haka Fir'auna ya karɓi wannan shawara ɗin ta cewa za a tara masu sihiri. Wannan kuma yake nuna maka abin da malamai suke faɗa, sihiri a wannan lokacin na Annabi Musa abu ne da ya yaɗu a cikin mutane, har ya zama wani fanni ne da wasu suka kware a kai, suka fice a kai, suna kuma amfani da shi wajen karkato da hankulan mutane zuwa gare su. Kamar yadda malamai suke bayani, abin da ya fi shahara kenan a lokacin Annabi Musa. Da haka a nan ma aka ce a je garuruwa a tattaro waɗannan masu sihiri ɗin wanda suke ƙwararru ne, sun san kan sihiri. Wanda malamai a ƙarƙashin ƙissa Annabi Musa ko a cikin Suratul Araf ko a sauran surori da ta zo sukan yi magana kan abin da ya shafi sihiri. Sihiri, akwai sihiri a ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu sun tabbatar da samuwar sihiri, ta yadda za a yi wani abu ya canza wani abu ko kuma ya tasiri akan wani abu. Sai dai abin da ayoyi suka nuna sihirin kala-kala ne, ko abin da bayanan malamai suka nuna sihiri kala-kala ne. Kamar nan za mu ga su sihirin mutanen Annabi Musa da za su yi a nan gurin sihiri ne na takhayyul, na kamar rufa'ida ne, kai ne za a nuna maka kaza ne, amma hakikanin gaskiya ba kaza ba, ba haka lamarin yake ba. To da haka akwai sihiri kuma yana da tasiri ga waɗanda aka yi wa. Akwai kuma ayoyin magance sihiri da kuma hanyoyin magance shi. Mafi girman abin da ake magance sihiri da shi shine karanta Falaki da Nasi, kamar yadda malamai suka yi bayani. To da haka yanzu sun tura cewa aje a tattaro masu sihiri. Daga nan sai me ya faru? Fajumi as-sahara.
وجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟ لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. Allah ya ce aka tattara masu sihiri limiqati yawmin ma'lum, a wani lokaci na wani yini sananne. Wa qila lin-nasi, aka ce wa mutane, hal antum mujtami'un, shin ku masu haɗuwa ne? Ma'ana ku zo ku haɗu mana ya ku mutane. La'allana nattabi'u as-sahara, wataƙila za mu bi waɗannan masu sihiri, in kanu humul ghalibin, idan sun zama su ne masu galaba. Ma'ana Fir'auna ya karɓa ko ya karɓi shawarar waɗannan mutane da suka ba shi shawara. Ya aika garuruwa, an je an tattaro masu sihiri, an sanya lokacin da za a haɗu da Annabi Musa. Kamar yadda wasu ayoyin suka nuna mana, an sanya lokaci ne da hantsi, kuma ranar da mutane suke idi, wanda galiban ranar idi kowa yakan fito. In mutum ba bai da lafiya ba, zai yi wanka ne ya fito, alal aƙalli ko da a cikin unguwa ne. To rana ce da akwai mutane kuma suna cikin farin ciki, kuma a ranar ba a zuwa aiki. Za ga mai kowa ya haƙura da zuwa gurin aikinsa, hatta ma zuwa kasuwa sukan takaita a ranar idi. To don haka sai aka sanya wannan ranar. Shine Allah ya ba mu labarin sanya wannan rana cikin Suratu Taha. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Suka ce maw'idukum, lokacin da za a haɗu, yawmuz zina, ranar da ake yin kwalliya, ranar da ake yin ado. Aka ce wata rana ce da suke yin idi. Sannan wa an yuhshara an-nasu duha, a tara mutane lokacin walha, dan lokacin kowa ya tashi ya gama abin da yake ya shirya. To don haka an tara mutane a guri ɗaya. Wata hikima ta Ubangiji na tara waɗannan mutane shine don hujja Annabi Musa ta bayyana a gaban kowa da kowa, gaskiya shi ta bayyana, Ƙarya kuma ta lalace a gaban kowa da kowa. Da haka mutanen Fir'auna sai suka dinga ƙoƙarin tattaro mutane, suna ce ne Allah ya ce wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un, aka ce a mutane ko za ku haɗu ko za ku taru. A nan ma'ana kwaɗaitar da su ake akan su taru su fito, kada wanda ya zauna a wannan rana, ranar da za a haɗu da Annabi Musa da waɗannan masu sihiri, ana kwaɗaitar da su su fito. Sannan daga cikin abin da ake cewa la'allana nattabi'u sahara, wataƙila za mu waɗannan masu sihiri in kanu humul ghalibin, in sun kasance su ne masu galaba. Ma'ana a nan yana nuna maka su tunaninsu ma masu wannan magana ɗin ba ma magana Annabi Musa, magana a yi da'a ne ko abin masu sihiri kan abin da suka zo da shi, matuƙar je sun zama su ne masu ma'ana galaba a wannan taro ɗin. Da haka ko mutane ku taro mu mara musu baya mu zama tare da su in sun zama su ne masu galaba. To me ya faru?
فلما جاء السهرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Na'am, falamma ja'a as-saharatu, yayin da waɗannan masu sihiri suka zo, an tattaro su yanzu an taro, qalu li fir'auna, sai suka ce a fir'auna, a inna lana la ajran, muna da lada, muna da wani sakamako da za a ba mu in kunna nahnu al-ghalibin, in mun kasance mu ne muka yi galaba. Qala na'am, ya ce eh, wa innakum idhan lamina al-muqarrabin, ya ce tabbas haƙiƙa ku za ku kasance cikin makusanta. Ma'ana yayin da masu wannan sihirin suka zo suka fahimci yadda fir'auna yake da kwaɗayin ya ga an yi galaba kan Annabi Musa, suka ji tsoron kada fir'auna ya amfani da su ba tare da ya ba su wani kyautatawa ba, idan ya gama amfani da su ya watsar da su. Sai suka kafa sharaɗi kafin su fara aiki don ya zama an yi da wajewa. Suka kayyade suka ce in mun rinjaya Annabi Musa za ka girmama mu ne da dukiya da wani sakamako. Falamma ja as-saharatu qalu li fir'auna inna lana la ajran, muna da wani sakamako in kunna nahnu al-ghalibin, in ya zamo ne masu galaba. Qala na'am, sai fir'auna ya ce eh, na'am, eh. Fir'auna ya ce zan ba ku abin da kuke so na sakamako, kuma za ku zama cikin makusantana, zan keɓance ku da kula da ba ku ma'ana jin daɗi. Ya dinga dai musu alƙawari. Allah ya ce waje as-saharatu fir'auna qalu inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin, cikin suratul A'raf. Qala na'am wa innakum lamina al-muqarrabin. Ma'ana ya ce tabbas haƙiƙa kuna cikin makusanta. To lokacin da suka haɗu an zo wannan guri ga masu sihiri, ga Annabi Musa alaihi salam, ga Harun, ga Fir'auna, ga jama'a an taro. Annabi Musa sai ya amfani da wannan dama sai wa waɗannan mutane wa'azi, ce wailakum la taftaru ala Allahi kaziban fa yushitakum bi'azab wa qad khaba man iftara. Yace kai canku, ya dubi waɗannan boka ya ce kai canku, la taftaru ala Allahi kaziban, kada ku yi wa Allah ƙarya, kada ku ƙirƙiri ƙarya ku dangana ga Allah, fa yushitakum bi'azab, sai ya gama da ku ya halakar da ku da azaba, wa qad khaba man iftara, haƙiƙa duk wanda yi wa Allah ƙirya taɓi. Su malaman tafsiri suna cewa da yi wannan wa'azi sai suka shiga saɓani a junansu, suka shiga tattaunawa, wasu suna cewa kai abin nan fa kada mu zo mu abin da ba dai, wasu suna kaza. To sai Fir'auna ya zo ya ci gaba da ƙarfafa su, yana cewa su je su yi, ai babu wani abu. Wasu malamai suna cewa akalla an tara masu sihiri mutum 12,000. Wannan shine akallul aqwal da aka faɗa, adadin su mutum 12,000. Dan wasu suna cewa adadin su ya kai 80,000. Sannan kamar yadda muka faɗa, an iyakance guri inda za a haɗu da ranar da za a haɗu, to an haɗu. Da haka yanzu abin da ya kamata bayan nan Musa ja hankalinsu, amma daga baya Fir'auna ya ƙarfafa su. To yanzu me za a fara? Shine za a fara gudanar da abin da ya haɗa su. Qala lahum Musa.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا هبالهم وإثيهم وقالوا بإذة فرعون إنا.
وقالوا بإذة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Na'am, da aka zo bayan annan Musa ya ja hankalinsu ya musu wa'azi, qala lahum Musa, sai annan Musa ya ce musu alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Fa alqaw hibalahum, suka jefa igiyoyinsu, wa usiyahum, da sandunansu, wa qalu, suka ce bi izzati fir'auna, muna rantsuwa da ɗaukakar fir'auna ko kuma da taimakon ɗaukakar fir'auna, inna la nahnul ghalibun, haƙiƙa tabbas mu ne masu galaba. Yanzu sun haɗu su masu sihiri sun shirya za su ƙalubalanci Annabi Musa, ga fir'auna yana tare da su da mutanen shi, yana ƙarfafa su, yana nuna musu cewa su za su yi galaba. Annabi Musa kuma yana sanin abin da suke sihiri ne, don haka ba za su ci galaba ba. To da aka zo sai Annabi Musa alaihi salam, a nan aya ba ta yi bayanin, a nan siyaki bai yi bayanin yadda annabi Musa shi ya fara yi musu tayi ba. A su suka fara yi wa Annabi Musa tayi, kamar yadda ya zo cikin suratul Araf, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Suka ce ya Musa, ko ka jefa ko mu jefa. Ma'ana suka fara yin nau'i na ladabi, suka ce ko ka jefa ko mu mu fara jefawa. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ce alqu ma antum mulqun, ku jefa da abin da za ku jefa. Ma antum mulqun, duk abin da za ku jefa ku jefa. Fa alqaw hibalahum, suka jefa igiyoyinsu, wa usiyahum, da sandunansu. Waɗannan shine abin da suka jefa, waɗannan abubuwa suka zama maciji, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa da suka jefa wannan abu suka zo da sihiri mai girma. Wa qalu, kuma suka ce bi izzati fir'auna, muna rantsuwa da girman fir'auna ko kuma da taimakon izzar fir'auna, inna la nahnu al-ghalibun, haƙiƙa mu za mu galaba. Da haka suka jefa wannan abuwa, sai mutane suka ga macizai sun tashi, suka ga abubuwan suna ta gudu, kuma suka yi rantsuwa cewa su za su yi galaba. A wani gurin Allah ya ba mu labari cewa Annabi Musa ya ji alamar tsoro a tare da shi, sai Allah ce la takhaf innaka antal a'la, kada ka ji tsoro, kai ne zaka yi rinjaye. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir, ka jefa abin da ke hannunka zai cinye abin da duk suka jefa, abin da suke ɗin nan kaidi ne na masu sihiri. Da haka Allah ce fa alqa Musa asahu, sai annan Musa ya jefa sandar shi, fa idza hiya talqafu ma yafikun, fa ya jefa sandar shi, fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai gashi tana cinye abin da suka tifka na ƙarya. Allah ya kira abin da suka yi da ifku, ma'ana wannan sanda ta bi wannan abu duk ta cinye shi, ta lalata shi, kuma ba abin da ya same ta. Su waɗannan masu sihiri suna tunanin cewa wani abu zai samu wannan sanda ko wani abu zai bayyana, to amma ya zama babu abin da ya bayyana. Da hakan ta faru sai suka yi imani, kamar yadda za mu karanta in Allah kai mu gobe. Yanzu lokaci ya yi, a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fiye mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.